Assalamu alaikum, barka ku da juma'a, kun yi sallar juma'a lami lafiya. Abinda Ibrahim Traoré yau ya kawo a Burkina ba a taba ganin shi ba. Tun wanda an ka yi kudeta a Burkina, ba a taba gani abinda ya kawo dai, makamai da ya kawo dai a Burkina. Kala shi na sayon makamai, shi na sayon makamai, shi na sayon makamai, muna gani. Amma wanga zuwa yau le 10, abinda ya gwada ma 'yan Burkina, abinda an ka ba da kilinin su, ba a taba gani irin wannan abu. Kaya dai, matériel dai waɗanda Burkina yau ta jibge, kowa mamakin su ma shi ke. Wasu na ta cewa aske ko wanga ba wai wani shirin yaki na shi ke yi ba ko menene, ko da shike shi na cikin yaki ne da 'yan ta'adda. Amma kayan da Burkina ta kwaso yau, ta gwada ma duniya yau, wallahi kowa na mamakin su. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum.
Na'am. Cikin bayaninsa na Turanci, ya yi magana guda biyu waɗanda suna da muhimmanci kakin mu yi addu'a.
Na'am.
Magana ta farko ita ce ta ƙaryar da aka yaɗa ta cewa za a yi, ana so a yi siyasa. Na yi bidiyo shi na nan saman yanar gizo na TikTok da tare da discours kin shi. Ana so wai a maido demokarasi cikin Niger. Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie sun taru. Amma akwai mutane guda biyu mayya-mayya waɗanda sun ka hau kujerar naƙi akan ba za a dawo demokarasi ba. Ya ce wata magana ƙarya ce, ba a yi haka ba kuma ba za a taɓa yin haka ba. Ana ganiya?
Na'am.
Suna karnan farauta 'yan siyasa ke yaɗa waɗannan bidiyuka na ƙarya. Na biyu, sai bayani akan gudunmawa wadda ya kamata ɗan ƙasa in kana da hali ba tilas ba, ka taimaka wa ƙasarka. Sai misali ya ce da za a ce Nijar, kowane mutum zai ɗauko dala 20 duk ƙarshen wata ya bada tashi gudunmawa. To da duk wata za a iya samun miliyar 2 da miliyan 700. Misali ho an kai. Bai wace dole sai an yi ba, misali na shike cikin magana. To yanzu karnan farauta 'yan siyasa, yanzu abin da suka yawo da shi, mai ƙasa ya ce a bada dala 20 20 a yi aikin ƙasa. To wannan magana ƙarya ce. Kuma na tabbatar muku a cikin bidiyo shi na nan saman yanar gizo na TikTok. Shi asusun Fonds de Solidarité ɗin babu shi ma tare da asusun ƙasa. Wa'yanda ga kula da shi su ne su Madame Racky Djermakoye da dukkan mamburkinsu. Da inda aka amso wa kuɗin, da inda aka samo wa, da inda an ka turo daga ƙasashen waje, duka a zo a haɗi, a lissafe, a zo a sa su cikin ma'ajiya ta kuɗi a aji. Zaman da an kai na farko na majalisa cikin shekara 2, abinda an ka tara miliyar 26. Miliyar kin ga 26, Madame Racky Djermakoye ta yi bayani abinda kuma an ka kashe cikinsu. Babu kuɗin cikin kuɗin da za a biyan ma'aikata, babu kuɗin cikin kuɗin da za a biyan sozawa, ko wani aiki na tituna ko wani abu. Su kuɗin nan ta su daban. Akwai ayyukan da ake yi cikin ƙauyuka waɗanda suka dace, ta haɗe su ayyukan da duk aka da waɗannan kuɗaɗe, ba hoda suna aka aikin ƙasa ba.
Na'am.
Da ku san da ƙaryen munafukai karnan farauta 'yan siyasa.
Na'am.
Wallahi ba da su aka aikin ƙasa ba. Kuma ba a ce za a aikin ƙasa da su ba. Ɓangaren Zinder da Diffa da Maraɗi ta faɗi ayyukan da sun kai da waɗannan kuɗaɗe, da kuma abin da an ka kashe. Kuma da abin da ya yi sarwa, tunda sai da ta zo asambule ta yi tsaye ta yi ma 'yan majalisa bayani dalla-dalla, kuma an ka ce za a tambaye ta, ta ce a tambaye ta. 'Yan majalisa sun kai mata tambaya kuma ta ba su amsa. Su kuɗi an same su ƙaƙa aka yi, ƙaƙa aka yi, dalla-dalla an kai bayani. Ni a shaida, saboda ina zaune na an kai. Da haka magungunan da suka muku na ƙaryace-ƙaryace Nijar babu kuɗi, shugaban ƙasa ya koma da, wallahi wannan ba gaskiya na ba. Wa'annan kuɗaɗe an amshe su, gudunmuwar da duk ɗan ƙasa ya bada, akwai ayyukan da aka yi cikin ƙauyuka ko kuma irin ɓannar gata ruwa ko kuma wasu abubuwa da waɗanda a ci gaban karkara da sarwansu. Suna aka ɗibo ai an ci ɓangare kaza akwai wata matsala, sai su zamna su yi mitin tsakaninsu, sai a ce to ya kamata a tai a bincika nawa aka kashewa ga wannan abu. Sai a ce ana iya kashe miliyan 20, sai a ɗauko miliyan 20 sai a tai a yi wannan aiki. Hakan gana aka. Ba da su za a biyan ma'aikata ba, amma kaga saboda munafunci wa'anga bayan Allah. Cewa suka yi ana ɗebe ma mutane kuɗi cikin salula. To.
To ita salula in ma an ɗebe kuɗi a cikinta, ai an haɗu inda aka sa su. Duk kamfuna na Airtel da Orange da Moov sun haɗu adadin kuɗaɗen da suka kawo wa duk wata. Kuma ga inda aka sa su.
Na'am.
To ku zamaninku da an kai zamanin ɗiba kuɗi ga salulun ne, a tuna muku in kun mance.
Na'am.
Tun daga shugabanku na farko har shugabanku na biyu babu wanda ba a yi ɗiba kuɗi ba, ku haɗa mana inda an ka sa su.
Na'am.
Shi na nika son amsa yanzu. Ko ka bugo ka faɗi inda an ka sa su, ko ɗaya rana da an ka taɓa faɗin ga wadda aka yi da kuɗin.
Na'am.
Haka mutane suke yi kansu. Mutane suna da abin da za su cewa fa. Ba wasu shekaru na an kai ba daga zaluncin da kun kai ma al'umma. Balle ku yi tunani wai mutane sun manci. An yi ɗiba kuɗaɗe dala 3 3, dala nawa nawa, har ga kwantarkin ne, har ga ruwa, babu inda ba ku yi ɗiba kuɗi ba.
Na'am.
To an taɓa sai muna ga gidauniyar wa'annan kuɗi kuma ga abin da aka yi da su, in akwai ka ba da amsa mu sha. Munafuka Allah. To don haka wannan magunguna na irin nasu na karnan farauta 'yan siyasa, saboda uwayen gidansu sun rasa abin da suka ci. To saboda haka ganin suka yi a iya tunaninsu suna iya ɓata tahiyar Allah. Domin babu wanda iya ɓata abin da Allah ya gyara.
Na'am.
Babu. Mutane suke yi kansu. Lokacin da an ka zaka ma an ka kafa Fonds de Solidarité din, ana hidda FB FB, na faɗa muku a assemblée na an ka zamna an ka walwale ma mutane. Mai ƙasa cewa yayi duk wanda za a ɗiba FB daga cikin salula ta yi. A farkon lokacin da an ka juyin mulki cikin salularka da ka tahi za ka farfe sai kaga an rubuta maka Fonds de Solidarité no ko oui. In ka ce oui a ɗiba, in ka ce no ba a ɗiba. Mai ƙasa ce ka a ɗibi FB mutum sai an tambaye shi, shi bai da ba. Daga baya 'yan kishin ƙasa, 'yan horar hula, masu magana da yawun talakawa, suna suka haɗu suka yi mitin, suka ce wanga abu na in za a ɗiba kuɗi sai an tambaye ka, shugaban ƙasa shi hidda kai ne. Su wakilan al'umma suke, sun lamunci al'umma. Duk wanda za a ɗiba FB ba sai an tambaye shi ba, matsayi ne ɗan Nijar, domin ayyuka na za a yi cikin Nijar. Ka ji maharin da an ka bar tambayan mutane. Mai ƙasa bai taɓa ci a ɗibi FB ka ba, ba a tambaye ka ba. Sun ka ce shi hidda baki ne su da suna al'umma, su wakilci al'umma. Maharin da ka ga Orange da Moov da Sahelcom ba su tambayar ka a hidda ko da a hidda. In baka sani ba to yau ka sani. Da haka duk ƙaryace-ƙaryacen da kuka yi ma bawa Allah, kar ku yi tunanin Allah bai ganin ku. Kar ku yi tunanin za ku ci bulus, za ku ci gaba da ƙasƙantuwa na a wannan rayuwa ta duniya, sa'annan ku zo alƙiyama ku girbi abin da kun ka shuka. Saboda haka Nijar tana da arzikin da za ta biyan ma'aikata, Nijar tana da arzikin da za ta yin ayyuka na ƙasa da makamantansu. Kowace ƙasa tana da damar da taka aza gidauniya don ɗan ƙasa shi nuna kishin ƙasa ta shi taimaka. Kowace ƙasa ta duniya tana haka. Ma Burkina da an ka aza asusun nan cikin wata ɗaya na sun ka tara miliyar 26 cikin wata ɗaya.
Wata guda.
Wata guda. Mu da sai da mun ka shekara 2 sa'an nan an ka tara miliyar 26. Wallahi cikin wata guda 'yan majalisa na Burkina sun zo asambile ta Nijar, muna zamna sun ka tashi an kai bayani dalla-dalla kuma an kai musu tambaya sun ka bada amsa. Su cikin wata guda sun ka tar da miliyar sama ga miliyar 26. Yanzu hira gad aka yi Burkina ba magana sama ga miliyar 100 na waɗanda sun ka tara ba, kuma har yanzu ana badawa. Ta. Wani irin zalunci na abba ayi mutane ba cikin ƙasar ga. Wani irin cin amana na abba kuma mutane ba. Eh? Kuma yau Allah ya kawo inda ka gyarawa kuma ku tashi tsaye ku ce ba za ku rena ba su gyara. Saboda ni. Ba za ku rena ba su gyara. Dole sai ku yi yadda za ku ɓatawa. To muku in muna raye sai mu nuna mutane ƙarya kuka munafuka Allah kuke. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Na'am.
Saboda haka kamar yadda muka saba ko da wani lokaci muna addu'a ga ƙasar mu ta Nijar, ga shugabanninmu, ko yanzu za mu ci gaba da yin addu'a, kuma muna fatar duk wanda yake sauraron mu birni da ƙauye, yanar gizo, a dinga cewa amin. Allah ya sauka muna zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
La ilaha illallah wallahu akbar.
Amin.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lah.
Amin.
Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Amin.
La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Amin.
Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Allahumma inna nad'uka Allah.
Amin.
Wa nad'uka Ar-Rahman.
Amin.
Wa nad'uka Al-Barr Ar-Rahim.
Amin.
Wa nad'uka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula.
Amin.
Kullaha ma alimna minha wa ma lam na'lam.
Amin.
Allah ka zamnar da ƙasar Nijar lafiya.
Amin.
Allah ka zamnar da ƙasar Nijar lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Allah ka taimake mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Allah ka taimake mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Allah ka taimaki ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ka buwayar da ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar.
Amin.
Arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Ukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram.
Amin.
Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake sa.
Amin.
Allah ka karfafe sa.
Amin.
Allah ka shiga a cikin al'amuransa.
Amin.
Allah ka tsare sa da kiyayewa.
Amin.
Allah ka kiyaye shi da kiyayewa.
Amin.
Allah ka zame masa jinsa.
Amin.
Allah ka zame masa ganinsa.
Amin.
Allah ka tsare sa gaba gare sa.
Amin.
Allah ka tsare sa baya gare sa.
Amin.
Allah ka tsare sa dama gare sa.
Amin.
Allah ka tsare sa hagu gare sa.
Amin.
Sama gare sa Allah ka tsare shi.
Amin.
Ƙasa gare shi Allah ka tsare shi.
Amin.
Allah ka kare shi daga sharrin masu sharri.
Amin.
Turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa.
Amin.
Da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna ƙoƙarin ɓata al'amarin ƙasar Nijar.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram.
Amin.
Duk abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, ya Allah ka cusa shi a cikin tunaninsa.
Amin.
Duk abin da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, ko an ba su shawararsa, Allah ka goge sa daga tunaninsa.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram.
Amin.
Mataimakin shugaban ƙasa, Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka dora masa.
Amin. Amin.
Muna da ministrori a ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka dora musu.
Amin.
Allah ka tsare muna su da tsarewa.
Amin.
Muna da gubernar gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka dora musu.
Amin.
Allah ka ba su ikon yi ma talakawa adalci.
Amin.
Musamman ma mai girma gubernar kin jihar Tawa, wato Suleiman Majar, wanda wannan bawa Allah yana ɗaya daga cikin bayan Allah wanda mutanen garin Tawa suke tabbatar da ba su taɓa ganin gwamnan jiha kamar shi ba. Kuma wannan magana ce ta gaskiya har gaba ga Allah. Allah ya taimaki al'ummar garin Tawa da gwamnan jiha. Allah ya tsare sa.
Amin.
Allah ya taimake sa.
Amin.
Allah ya karfafe sa.
Amin.
Allah ya ba sa yin iko adalci tsakanin talakawansa.
Amin. Amin.
Muna addu'a ta musamman zuwa ga conseil consultatif, tun daga shugaba Dr. Mahmudu Haruna Jingira da dukkan mambar na conseil consultatif, suna wakilan gwamnati, wakilan al'umma. Allah ka ba su iko yin furuci na alkhairi a asambile.
Amin.
Allah ka taimake su da dukkan abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, su yi furucinsu a asambile.
Amin.
Duk abin da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, ya Allah, ko an ba su shawararsa, Allah ka goge shi daga tunaninsu.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram.
Amin.
Muna addu'a ta musamman zuwa ga ade ade na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su.
Amin.
Allah ka ba su iko sauke nauyin da aka ɗora musu.
Amin.
Muna addu'a ta musamman zuwa ga prefe prefe na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mana su.
Amin. Amin.
Akwai sarakan gargajiya, uwayen al'umma, suna matuƙar ƙoƙari wajen kawo maslaha da ci gaban al'umma ƙasar Nijar. Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka karfafe su.
Amin.
Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Duk wanda Allah ya ba wani kaso a cikin mulki a wannan jamhuriya ta Nijar, ya Allah, idan ka san da iliminka yana ƙoƙarin kawo wa cikas a cikin wannan tahiya, baya son ci gaban wannan tahiya, baya son ci gaban talaka, yana kumtata ma talaka, da iliminka Allah in yana shiryuwa, Allah ka shirye shi.
Amin.
Da iliminka Allah in bai shiryuwa, busassar zuciya a gare sa, Allah ka raba sa da kujerarsa.
Amin.
Allah ka raba sa da kujerarsa.
Amin.
Duk wanda aka ba wani matsayi, tun daga babban matsayi har ƙaramin matsayi a jamhuriyar Nijar, yana ƙoƙarin kawo wa cikas a ƙasar Nijar da talakawan Nijar, Allah ka raba sa da kujerarsa.
Amin.
Abinda ya tara, Allah kakka ba su ikon cin sa.
Amin.
Allah kakka ba su ikon cin Amin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram.
Amin.
Sozawan mu na cikin gida da na waje, Allah ka tsare mu su.
Amin.
Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya.
Amin.
Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya.
Amin.
Duk inda suka tinkari makiya, Allah ka ba su nasara.
Amin.
Duk inda makiya suka tinkaro su, Allah ka durkusar da makiya.
Amin.
Waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan gumurzu, Allah ka sa su yi shahada.
Amin.
Allah ka gafarta musu.
Amin.
Allah ka yi musu rahama.
Amin.
Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su.
Amin.
Allah ka zame musu gata a cikin iyalansu.
Amin.
Muna da jandarmomin mu na jamhuriyar Nijar, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka ba su nasara.
Amin.
Muna da polisan mu a jamhuriyar Nijar, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka ba su nasara.
Amin.
Muna da ozufure a jamhuriyar Nijar, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka ba su nasara.
Amin.
Muna da duwane a jamhuriyar Nijar, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka ba su nasara.
Amin.
Da dukkan wasu jami'an tsaro da suke son yawon tufafin aiki da ma waɗanda ba su son yawon tufafi jami'ai ne, Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka karfafe su.
Amin.
Duk inda maki ya ɓuya, Allah ka bayyanar da shi.
Amin.
Duk inda suka kutso a ƙasar Nijar, Allah ka tona musu asiri.
Amin.
Duk abin da suka kulla suka kitsa, Allah ka kwance.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram.
Amin.
Manoma, Allah ya kawo ruwa masu albarka.
Amin.
Inda abinci bai kai ba, Allah ka kai shi lafiya.
Amin.
Inda abinci ya kai, Allah ka tsare shi daga dukkan abin da yake cutar da abinci.
Amin.
Allah ka taimake mu, ka taimaki ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Masu buƙatoci na alkhairi, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka biya musu da mu gaba ɗaya buƙatocin mu na alkhairi.
Amin.
Masu buƙatar aihuwa, Allah ka taimake su da 'ya'ya masu albarka.
Amin.
Masu buƙatar aure, Allah ka taimake su da mata masu albarka.
Amin.
Waɗanda suke cikin kunci, Allah ka wadatar da su.
Amin.
Waɗanda ake bi bashi, Allah ka ba su ikon biya.
Amin.
Waɗanda kasuwanci ya yi musu tsanani, Allah ka sauƙaƙe musu.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram.
Amin.
Allah ka kare mu daga sharri da bala'i da musiba a cikin addinin mu.
Amin.
Da duniyar mu da dukiyoyin mu da iyalan mu.
Amin.
Allah ka tsare mu gaban mu, ka tsare mu bayan mu.
Amin.
Allah ka tsare mu daman mu, ka tsare mu hagun mu.
Amin.
Allah ka tsare mu saman mu, ka tsare mu ƙasan mu.
Amin.
Ka kare mu daga sharrin makiya, ka kare mu daga sharrin mahasada, ka kare mu daga sharrin masu sharri.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Amin.
Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah wannan nasiha mun gabatar da ita a yau Juma'a 10 ga wata na 10 Oktobar a miladiya 2025, kai tsaye a Rediyo Tambara FM a nan ƙasar Nijar a cikin garin Tawa.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.